Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shirin namu na Manuniya. Sunana Salisu Umar. A yau ina tare da wani gwani ne wanda yake ya shahara akan harkarsa ta aikin ainihin technology. Wannan bawan Allah ba za mu iya cewa haye ba, a'a, ya karanci abin ne tun daga ainihin tushe har zuwa inda Allah ya kai shi, gobe kuma sai yanda Allah ya yi da shi. Wannan ba kowa bane, wata fuska ce da aka saba gani kuma murya ce da aka saba ji a kafafen yaɗa labarai na conventional da kuma ainihin new media, wato social media kenan. A duniya an san shi da Injiniya Dan Alkali. Injiniya, assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Barka da shigowa.
Thank you very much.
So madalla. A Ɗan Alkali, za mu tattauna ne dangane da abin da ya shafi harka ne da ka sani. Wanda alhamdulillah muna gode ma Allah da ya kawo mana ku a cikin wannan zamani da ake ciki. Domin da a lokacin da al'umma suke tunanin su ba su da sana'a sai na cutan al'umma, to sai kuma ka ga Allah ya zaƙulo wa'yansu daga cikin bayan Allah kuma sai ya ba su imani da tausayi su dinga tona ma irin wayancan mutane asiri. Za mu iya cewa ya yi daidai da irin a tarihance malamai sukan gama da cewa idan mutane suka ci yawaita zunubi, sai Allah ya ciro wani mutum ɗaya daga cikinsu, sai ya bashi wani karama da martaba da wanda shi da ake ce mishi annabta, ya je musu wa'azi cewa ku bar kaza, ku bar kaza. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine dama na ƙarshe, ya riga ya rufe duk wani annabta da makamantansu. To kaga kwatankwacin ire-iren ku kenan yanzu a cikin al'umma. Da zarar mutane sun fito suna cutan al'umma, sai kaga Allah ya zakulo ku, ku kuma ku zo ku bayyana ma mutane ga yanda abin yake, saboda menene? Mutum ya tsira da dukiyarsa.
Wannan haka ne.
Ramota, akwai abin da ake ce musu hackers, masu kutse cikin harkokin bankuna ne, social media ne, wane ne, wane ne, wane ne ainihin da makamantansu. Mutanen nan suna ma mutane illa. In ka tafi kudancin Najeriya za ka gan su birjik suna hawan manyan motoci suna bishasha. A social media ma za ka gani an ce sun je wace ƙauye suna ta raba daloli da makamantansu. To kaga irin waɗannan ana zargin matasa ne masu kutse cikin harkokin al'umma a zamanance ta hanyar waya ne ko banki ne, su sace musu kuɗi ko kuma sace musu ainihin account ɗinsu na social media. Yaya kake ganin irin wayannan al'amura?
To, kamar yadda ka ce chairman, zan yi magana guda biyu, dan wani ɗan gyara kaɗan ba wai. Na farko dai, zan so kamar yadda ka ce kudancin Najeriya, kusan cyber crime ya fi yawa ma a arewacin Najeriya.
A yanzu?
Amma saboda 'yan kudanci sun fi mu arrogancy. Kamar masu kuɗi ne. Yanzu in ka tafi wata ƙasa in ana maganar masu kuɗi ko 'yan kasuwa, sai a ce maka inyamurai. Amma in ka zo nan, 'yan arewa ne. Amma inyamurai sun fi mu arrogancy, don haka nasu ya fi bayyana. Ko 'yan South South ko 'yan
Ma'ana su ba sa ɓoyewa, suka fito fili ne.
Yaro matashi zai samu miliyan 100 ya fita ya ta sayan motoci, mahaukatan wayoyi, ya riƙa shirya fatittuka, ya riƙa shirya birthday ma 'yan mata, sai kowa a san shi da sauransu. Mu nan mutum zai samu miliyan 100, ka je ka ga yana cikin gidan da bai wuce miliyan 2 ba. Kuma baya da aiki sai cyber crime. To wannan dai shimfiɗar kenan. To ba wai ina ce maka arewa mun fi zama criminals ba. No, is there. But arrogance shine bambancin mu. Abin da ke so ka sani is almost nationwide a ƙasar nan.
Ko ina ne.
Everywhere ana yi. Wanda ma suka fi daɗewa a cikinta su ne ɓangaren Yarbawa da ɓangaren arewacin mu. Inyamurai shiga suka yi daga baya, domin a zahirin harkar ICT ba su cika zuwa su yi karatu ba su. Kawai paste and copy suke.
Kawai.
Domin suna da greediness na samun abu da wuri, shi sa abin ya zama ya yi busted.
Suna da haɗama.
Ta side ɗinsu. Amma Yarbawa sun ci mutane da daɗewa, haka 'yan arewa sun ci mutane da daɗewa in such way. So wannan shimfiɗa kenan. Abu na biyu kuma kiran da nake da shi shine don Allah, especially jami'an tsaron mu, a daina kallon sanin cyber crime as crime. In ba a san cyber crime, especially IT student namu, most of them sun ɗauki cyber crime crime. Dan ba wata college ko makarantar da za a koya mashi. Dan haka rashin sanin shi illa ne. Domin wasu za su sani su mai da shi business. In ba wa'anda suka sani, kuma in suka sani suka faɗi su zama sun yi laifi, to ba za a yi gyara ba kenan. Dole a samu
Wato kuna fuskantar ƙalubale gurin jami'an tsaro.
Ire-iren wa'annan. Za ka faɗi wani abu, especially harkar cyber crime, wanda ba za ka iya cewa ga yadda za a daina ba tare da ka biyo hanyar da ake ba. Wani mu muke ɗaukar problem ɗin domin da yawan jama'a sai su kalle mu as criminals. Well, ba abin da ya dame mu ba kenan.
But problem ɗin shine, da lokacin da ka faɗi ga hanyar, sai wani ya ɗauka yi kake, don yana ganin ya za ka san hanyar kuma ka tsaya kana ɗan irin ɗan installation da muke da na 50,000, 30, 100, kana ɗan haƙuri and so on. So things like that. Amma kowa depend on the tarbiyyar da ya samu da image da yake kallon family nashi da shi, iyayensa da shi, da kuma yadda yake kallon image nashi da abin da zai iya bari a baya.
Gaskiya ne.
To, abin da nake cewa, ciyama, kamar da na ce, ba ina faɗin wai cases ba ne. 90% na matasanmu suna nan wa'anda sun san cyber crime, ba sa yin cyber crime ba, kuma tsoron kuma su fito su wayewa da jama'a kai suke based on that, saboda suna kallon in sun faɗi za a kalle su criminals ko kuma jami'an tsaro za su yi attacking nasu.
To amma idan ba a faɗa ba, a Injiniya Ɗan Alƙali, ya za a yi a gane?
Eh, to ba zan iya Ni ba zan iya ganewa ba.
Har a guje
Irin mu ne da muka yi dedicating, muka cije a kama a ƙyale, a kama a ƙyale, mu faɗi a ce ba mu faɗi ba, mu faɗi a all those things dai ba mu daina ba still. Kuma boys ɗin mu na nan suna fitowa daga jami'a, IT student, muna kuma ta ƙoƙari dai mu dan riƙa nuna masu cewa we have to contribute. Maganar mu riƙa ka shakkar wani abu, kai dai be honest to yourself. Kar ka sake a kama ka da wani laifi na rashin gaskiya. But in dai zai gyara, ko da laifi ne, in dai ba rashin gaskiya ba ne ka cuci wani, ko da laifi ne zai sa a maka wani abu, duk inda aka kai haka aka kai. Ko da laifi ne, in dai zai gyara wani abu, ka bance ka yi shi kawai.
Wato na taɓa tsintan kaina a tsaka mai wuya lokacin ina aiki a gidan wata talabijin. Ina so in farin da maganan ka ne don mutane su gane abin. Akwai doka da ya hana nuna ƙananan yara masu laifi a media, Sai dai a rufe fuskansu da makamantansu.
Sosai. Haka.
To sai Allah ya jarabce mu a nan garin Kaduna da wata yarinya, minor ce, karama ce, ta iya satan jarirai. Ana suna za ta shiga gida, ɓuf, sai a nemi jariri a rasa. A'a, ta yi wannan abun ya kai barkatai. Sai kawai ran nan sai aka kawo mun rahotonta. Sai na ce to yanzu dai laifi ne a nuna fuskanta. Sai na ce to ni bari yi wannan laifin domin a gyara. Haka kuma na nuna ta.
Even though zai iya zama
Laifi ne a nuna ta, ni kuma sai na nuna ta ba don komi ba, saboda duk inda aka ganta a gidan suna a san ita ce mai laifin.
A, to ai Eh, to ai shi condition yana warranting ko a addinai.
Ka gani?
Akwai inda abu yake haramun a wata ƙasa. Akwai inda wata, yanzu for example, yanzu bari in faɗi Yanzu mun ka tafi irin Katsina, kamar ka tafi irin karkara, kaga dressing din da kai, idan ka shiga kana limamin juma'a, ba wanda zai bi ka sallah a wannan dressing din ka shiga ka ja sallah.
Ka gani, eh. A haka.
Amma na akwai wanda zai sa gajeren wando, ya sa jallabiya, ya sa tashi da kwakwa, a bi shi sallar juma'a.
Sosai kuwa.
Mu sai ka sa alkyabba da babbar riga in ka je karkara mu. A haka ba wanda zai bi ka sallar Har sanda sai ya riƙe.
Wani garin ma an ka je liman Wani ma garin in ka je wata ƙasar muna gani a za ga limamai da zani masu da zani in ka sa wando za ce me haka kuma?
To kaga To yanzu misali So kaga akwai some couple of, in ka tafi Middle East yanzu, ƙasashen su, na sha in shiga sallah, ina sallah, wani ya ɗauko hula ya samun akai saboda ba hula.
Zani za ka sa ka.
Za ka ga baki sahun farko da na biyu, in ka ga yara ba hula, ƙananu ne su ma ɗaiɗaiku. Ƙa'ida sallah sai an sa hula, ko da iyakan nan za ka sa ka ajiye. Wasu masallatan za ka ga akwai kwanduna ma, huluna ne ƙananu a ciki.
In ka gama.
Ka gama ka ajiye.
Kamar su India.
So yawa irin su India, Pakistan da sauransu, Nepal, Sri Lanka, wannan Indonesia.
Su sun mai da hula Ibada ne.
Kusan haka. So ka gani, so wani abu zai zama to, but abin shine straight to the point, kan mai wasting time for that, shine IT students ɗinmu wanda suke da ilimin da za su wayar wa wa'anda ba layin su ba ne akan issue da yake faruwa yanzu na cyber crime, yana da kyau su fito da way da suke da ita, hanyar da suke da ita, su wayar wa jama'a da kai, domin wani abu ne wanda yake cin mutane ba dare ba rana, yake causing a lot of damages, kuma abu ne mai girma, rijiya ce wadda duk wanda ya ce maka ya sani, sai dai ce ya dan sani, ya faɗi abin da ke akwai available. But the most dangerous department shine IT department, because in every 24 hours in kai bacci zaka zama outdated. So you have to be updated every 20, in every 24 hours another thing was being developed.
247 kana.
Sai ka tabbata ka zama outdated in kai bacci. So you have to be along, you have to be disturbing yourself.
To
Shi yasa zaka ta ganin mu da gilasai ba adadi.
Injiniya Alkali, to me zaka ce ma mutane yadda za su farga har su ƙaurace ma ko kuma su gane irin wayannan mutane?
Eh, to bari in abu akwai guda, kamar yanzu abin da ya fi faruwa wanda daily kusan sai na samu complaint irin shi. Shine daga issue na banking fraud. In muka yi issue na banking fraud, ya haɗa da shi specifically issue na banki, Issue na Mastercard, ATM ko card dai wannan, sannan issue da yanzu POS da muke magana. Sannan wani sakan abu shi ma da ke disturbing mutane, wanda kusan almost people are on it, shine issue na social media issue. So kaga wani abu ne in muka yi magana social media yanzu, kaga akwai different kind of account, akwai su Facebook, su WhatsApp, su IG, su different kind of account. So kaga ba mu san wanne ne za mu fara ɗauka, domin time ɗin da za mu ɗauka mu ce za mu bi su ɗaya bayan ɗaya mai bayani yadda mutane za su zama protected ba. Shi kanshi banking fraud ɗin yana da episode episode. Akwai issues na card ɗin, kamar yadda ce, akwai issue na cloning, akwai ATM issues, akwai na hacking account, akwai issue na penetrating banki, akwai issue na POS issues, shi ma different kind of ways da ake bi.
To yanzu bari mu ɗauki wani abu a gurguje wanda yake mafi yawanci a gurin mutanen mu na arewa sabo ne.
Na.
Za ka ga wa'yansu microfinance bank da suke ba da basussuka yanzu.
Na.
Social media za ka gani ana ta tallan su. Yaya sahihancin su yake?
Eh, sahihanci hanya biyu zuwa uku ake gane sahihanci.
Na.
Na farko dai, yanzu in ka ce za ka iya gane right source, kai in person wanda ba layin ka bane, it's hard for you.
Na.
Akwai wanda ya zo ya same ni ya ce mani yana sharing wani information. Na ce, "Be careful, ba komai za ka gani ce BBC ta share." Na ce, "To come." Da ya zo sai ya zauna, sai na ce, "Ya kake da tabbas cewa BBC ne ta posting?"
Ta posting, na.
Ya ce gashi a tsunsu. Na ce, "To zo, kana da Android?" Ya ce, na ce, "Shiga Play Store." Ya shiga Play Store, na ce ya clicking BBC app, yayi, ya ga app ya kai guda 50. Na ce Na ce, "Fito man da na kirki."
Duk kuma na BBC. To.
BBC mahaukata ne za su yi application guda 50?
To.
Na ce, "To mind your business, in ba haka ba za ka yi sharing abin da za ka ɓace." So sai ka fara gane sahihancin abu kafin ka iya gane na gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Sannan gane sahihancin yana da wahala a mutumin da ba layinsa ba ne. Yan harbe dan ka iya waya, ka iya all this rubbish of abu da ake da waya, ka iya harkar dan kwami, ba layin ka bane, ka haƙura, ba layin ka bane.
Kai dai ka iya ka tsaya iyaka periphery da ka iya kawai.
Ka haƙura, wanda ka raina ko ɗanka ne, kar ka ɗauka don ka fi shi iya ɗan latsa-latsa a waya, ko ka iya fi shi saurin typing, ko ka fi shi design, all these things, ba shi bane.
Duk ba shi bane.
In layi ne na ilimi da haka, sai ka yi haƙuri, sai ka samu masu ilimin da suke karanta layin, sai ka tambaye su, sai su gaya maka ga yadda abu yake. Kowane abu da aka yi sharing, ko application ne ko link ne ko wani abu, yana tafe da abu da ake ce ma IP addresses. Wannan through da IP address ɗin nan kaɗai za ka iya gane source na abu. Source ɗin nan kuma daga ina yake, domin kila wanda ya design application ɗin nan bayan gidanku yake, amma ya ce maka yana posting daga USA.
Baka ma sani ba.
Through the IP address za ka iya ganewa. Yadda ka san akwai country code ɗin nan, in na kira ka a waya yanzu, in dai da SIM card na kira ka, in ka ga +234 ka san Najeriya, in ka ga other numbers ka san wata ƙasa ne. Kowane ƙasa tana da specific country code nasu.
To yanzu bari in baka misali. Akwai wanda suka turo ni personally, yanzu akwai wanda suka turo min da wani sako cewa za su sa talla a page ɗina da kaza kaza, sai suka cewa we suna ta magana, sai na ce, "Kai, who is this we?" Sai suka turo min da link ɗin su kaza kaza. Da na shiga sai na ga ba ma Najeriya bane da makamantansu. Sai na ce, "Kai, duk da haka dai ba fanni na bane wannan abin, kila akwai lacuna." Sai wani abokina sai ya ce min idan na shiga guri kaza in danna kaza, zan ga layi uku, in danna kaza kaza zan ga waye. In na gaskiya ne zan gane, in ba na gaskiya bane zan gane.
To shi link, most of links suna zuwa da programming language ne wanda kai specifically in ka gani ka ga jagwalgwalo ne kawai, domin you cannot read anything.
Abinda
But at the end of kowane link, in dai na gaskiya ne, za ka ga akwai abin da ake cewa URL daga ƙarshen link ɗin. To duk a ƙarshen URL, in fake ne ba komai a jikin shi, amma daga ƙarshen URL za ka ga daga URL dot, in Facebook ne facebook.com, in kaza ne .com. Fake URL ko ka rubuta shi a link, to wanda ka tura mawa a ƙarshen URL ɗin, abin da ka rubuta ba zai appearing ba saboda ba na gaskiya ba. Amma ƙarshen URL ɗin nan, in ka ga same sunan abin da aka ɗora a kai aka maka, za ka ga daga URL dot wani abu. So wannan abin da aka gaya ma a lokacin, za ka ga kai nan ka yi editing link lafiya lau ka sa. In kai forwarding .url dot whatsoever, in dai kai forwarding ɗin shi as link, ba hoton shi ka ɗauka ka tura ba, kuma in ka ɗau hoto ka tura, in ya clicking ai hoto ne, hoto ba zai buɗe ba, kaga ba ka tura link ba kenan. So ko ka tura masa a ƙarshen URL ɗin nan, shi ba zai ga URL something.com ba a ƙarshe. So za ka iya gane specifically wannan na kamfanin ne. Sannan along with that very URL link kuma, a nan ne za ka iya cire IP address a cikin wannan programming language na
Kuma suka dinga damuna cewa wai na ga invitation da aka tura mun email, suka ta damuna.
Eh, shi damu
Ya mun ya dame ni, ya kai su wajen abu
damu sometime ba mu muna da ƙarancin iya business. A wasu ƙasashe in ka je kamfani, multi-billions dollar company, Za ka je kana neman abin ₦50,000 ko kuma a ce maka $1000, amma kaga sakatariya na wannan kamfanin sai ta kira ka so 10 a rana daga ranar da kai appear. Kar ka kalli dollar. Su ba sa wasa da advert, ba sa wasa da disturbance, ba sa rayuwa da neman customer. Su target ma ake ba da. In an ɗauke ka aiki, target ɗinka shine kafin shekarar nan ta ƙare wani customer daga level kaza zuwa level kaza su iya zuwa. In ba su zo ba, babu da buƙatar aiki irin naka. Don haka zaka ga damu na commercial managers ko kuma marketers na company, ko mun girman sa, ba wani abu ba ne. Mu ne nan ba mu saba ba. Da na kira ka yau na ga kayi yanga, ba zan kira ka gobe ba. Ko kuma in mutum ya kira ka yau, kira ka gobe, sai ka ɗauka cewa kai wannan bai da gaskiya. Sai ya zama careless sannan yake da gaskiya. In dai baya kiran ka, kake kiran shi, shine mai gaskiya.
Bari mu yi Allah ji kan Khalifa Baba Ahmed ya gafarta mishi, domin shine role model dina A kan harkar media.
Na. Amin. Ah, of course. Ah, not ba kai kadai ba.
Ba zan manta ba, wata rana muna ana program, lokacin farkon zuwa na gidan, sai ya nemi biro bai gani ba. To akwai cameraman, sai ya ce, "Kabiru, ba ni biro." Sai Kabiru ya tsaya shiru, sai ya ce, "Kai, ka ba ni biro." Sai ya tsaya yana tsoro wai kada ya shigo show. Sai ya ce, "Ah, kana tsoro ne kar ka shigo mutane ka sun shigo show?" Saboda ya ce ai an san mutane ne suke camera.
An sani.
Ba na biro. Saboda haka ni ma zan roƙi wannan da Allah, Rukayya, ba ni wayata. A lokacin da muke wannan abun, ina so nuna ma da alƙali domin ya ƙara fahimtar da mu. Akwai wayata ƙasa, miƙo min.
Eh, to wannan ka tabbatar min da kai training din ba a Khalifa ne.
Yes.
Saboda ka yi aikin jarida ba ƙarami ba. Ka ba da reference kafin aiki.
Thank you very much. Na gode, Rukayya.
Eh?
So kaga
Kuma a program na za a kasan nan zaka ga abu, zaka ga rest in peace, rest in peace ba adadi.
Insha Allah.
Tabbatar da ɗaliban suna da yawa.
Gaskiya, domin ba za mu taɓa manta da Khalifa Baba Ahmed ba.
Wannan gaskiya ne Of course.
Shi duk abin da muke a yau, an ce in ka sa mutum akan hanya, Allah yana ba shi ladan na alkhairi kai.
Wannan
To muna fata duk abin da muke yi na alkhairi akan wannan hanya, Ubangiji Allah ya ba shi lada.
Ah, insha Allah, insha Allah.
To yaya za ka yi maganan yau ɗazu na yi fara maka maganan akan masu
Hacking social media da bank fraud da sauransu.
Yawwa, har na kawo maka masu microfinance da suke fitowa suna taɓa mutane ƙananan basussuka da sauransu. Da yake ni na gwada har amma inda suke so zaka ji an ce sai ka bada BVN ɗinka, ka bada national ID card ɗinka, duka duka. Ya Na'am.
To wannan ba problem ba A wannan lokacin ba wani mutum wanda ya isa ya daga hannunsa, ko da Bill Gates ne ko Zuckerberg ne, ya ce shi is 100% protected Akan wannan
Akan wannan harkar. Su ma da ake ganin su suka kirkiro wasu abubuwan.
Da haka ne, da ba a iya penetrating FBI ko CIA account ba.
Gaskiya ne.
So kaga wani abu ne, sai dai do the best you can. A lokacin da ka sauka yau, yau wani soma da ka gama wani design naka na wani abu da zai yi wani abu, yanzu wani zai designing anti wani abun da ka yi. Wani ya gama. In kana tunanin wannan shine latest, you not to penetrate it.
Yanzu, sorry to cut you short, kaga wannan shine website ɗin da suka turo.
Affiliated with the na gani Live
Yawwa. To yanzu za mu iya shiga?
Okay, problem din link, kar in ce ka shiga.
To.
Kar ka ce ni na ja maka.
To.
Sai ka tabbatar da the right source, sai ka tabbatar da ingancin link. Domin the simplest way da ake hacking ko da banki.
To ta yaya za in gane?
Okay, wannan we can do it at the same a cikin labarinmu.
To.
Wannan link ne kadai, don click on it.
To.
Su baka full details da addresses nasu da page nasu. Sai kai visiting din su a Google, kai searching, kai clicking a link.
To misali sai na riga na shiga, da na shiga kaza kaza kaza, sai suka ce min ai ga abin nan, in na shiga email ɗina zan shiga, zan ga wannan wane ne ya mutu, waye tashi, haka ne da ainihin sauransu.
To duk wannan ba wannan fake procedure ne.
Madalla.
In ma wani ya ba su shawara su bi wannan, ba haka ba ne. Matsalar ita ne, duk abin da ke official ya kamata ya zama official. Su kamfani ne suna son su yi advert a page naka, ya kamata su gayyace ka officially. Gayyatar nan ba lallai a ce ka zo ba, ko da wata ƙasa suke a duniya. Official abu has to go officially. Ya kamata su turo maka da full takarda, ba link kai clicking kai apply. Ma'anar link, kai ne zaka tura masu su penetrating into system naka. Ba ka da buƙatar link nasu, me suke buƙata kake nema.
Bari in karanto maka abin da suka rubuta.
Okay.
"Welcome, we are looking for Facebook pages to place our verified sponsors advert for which we pay $1,200 per day. An interested supervisor will get back to you as soon as possible. Blah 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 blah."
To da Facebook da duk wani account da ka san mutum ya buɗe, wanda suke da asalin kamfanin suna da abin da ake ce ma kowane wani suna da column na advert. As far as kai page naka ne kana biya, kana biyan su, so kuma su kana da column wanda kai kuma za a iya biyan kai advert, kuma ba su da buƙatar sai contact naka in such way.
Za su je su nuna ga abin da suke so a page naka, su applying advert inda account number ka sa account number, su
Ba su bi ka ta WhatsApp waya.
Amma wannan hanyar suna neman su penetrating into system ɗinka ne.